Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu mai farin jini na filin girke-girke, wanda hukumar gudanarwa ta Eagle 24 TV a Radio ta ɗauki nauyin kawo muku bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, wanda ni Aisha Abdulmumin zan ja akalar shirin tare da 'yar uwa abokiyar aiki To, kafin mu shiga cikin shirin, bari mu ɗan shakata da wannan, idan muka dawo sai mu ɗaura.
Khadija Awwal.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin namu zai ɗaura. To, Malama Khadija, yau me kike tafa mana da shi a cikin wannan fili namu?
Gaskiya yau mun zo muku da girki shine sakwara da miyar kayan lambu. Idan hali yayi za mu kawo muku
lemun kwakwa, za mu haɗa muku da donut. Malama Khadija, masu sauraro suna buƙatar su ji yaya abin zai kasance.
Gaskiya kam. In za a yi wannan sakwara, za ki samu doya ki ne, ki fere ta, ki yayyanka ta, ki wanke ta. Sai ki ɗora a tukunya ki tafasa ta ta dahu. In ta dahu sai ki sauke ta, sai ki samu turminki ki zuba ta ki daka, kina sa taɓarya a cikin robar ruwan zafin ki. Idan ta dan huce sai ki zuba ta a turmi ki ringa daka har ta laushi yacce kike buƙata. Sannan sai ki zo ki kwashe wannan sakwaran nan taki ki sa a leda, a leda zaki sa, a kwano zaki sa. In ma mai gida kika tanadar wa a kwanon abincin sa.
Kamar yanzu kin ga abin ya zo da yanayin zamani, zaka iya sarrafa ta kala-kala, saboda zaki ga an yi girki an sarrafa shi abin da ya gwanin ban sha'awa. To, idan mutum yana so wannan ita sakwara zai iya yi mata wani fasali daban kenan.
Sosai ma kuwa, saboda kin ga yanzu akwai abubuwa na zamani wanda ake sauya yanayin su, ba a zauna a yi ta yin abu iri ɗaya ba. Za ki ga dai abin nan shine, amma dai kuma za ki ga an masa wani abu da zai ƙayatar. To ana canza da robobi haka ko a yayyanka ki shape ɗin da kike so, duk ana iya yi. To yanzu kuma za mu kawo miyar sakwara ta kayan lambu. To da farko in za a yi wannan miya, za a samu kayayyaki kamar haka: za a samu alayyahu, kayan miya, za a samu albasa, za a samu kayan miya da kayan ɗanɗano da su kayan ƙamshi, sai kuma abin da ke buƙata kifi ko nama wanda ke da shi dai. Sannan za ki samu kayan miya ki, in jajjage zaki ko markaɗe zaki, ki haɗa su guri ɗaya. In kika samu wayannan kayayyakin sai ki tanaji man ki, manja mai kyau da kayan ƙanshi ki, ki haɗa su guri ɗaya. Kayan miyan nan naki, in markaɗe zaki, in wannan, sai ki haɗa su ki ajiye a gefe, ki zuba mai. In man nan naki yayi zafi, sai ki zuba abin da ke da shi, kifi ko nama dai ko kaza, duk wanda yake da shi dai, ki zuba akan kayan miyan nan, ki zuba kayan ƙamshi su ta tafasa. An suka tafasa suka tafasa, ki kawo ragowar kayayyakin ɗanɗanon girki ki saka, ki jujjuya. In miyan nan taki ta yi daidai yacce ke buƙatan ta, sai ki samu wannan alayyahu naki, daman kin wanke shi kin yanka, sai ki zo ki zuba. Baya wuce kamar minti 2, saboda shi alayyahu daman ba wannan ne da shi ba. In kika zuba shi ma ki iya saukewa, saboda kan amfanin sa ya tafi, saboda shi alayyahu in ya dahun nan amfanin sa kusan babu ma kenan.
Eh ƙwarai, saboda aikin san ba a cika son ko abinci ne ba a cika son ya dahu sosai ba, saboda in ya dahu kamar ya fita daga yanayin amfani kenan. Ita wannan miyar nama ko kifi kawai za a iya sa mata, babu irin su ganda haka? Kin san wani ma bai kai matsayin ya sa wannan din ba, shin za a iya yin ta haka ba naman ko ganda?
A sosai za a iya yi. Wasu ma in ba su da nama ko kifin, ga ganda ga kayan ciki, duk abin da ke da.
To masu kallon mu da sauraron mu, bari mu dan je mu numfasa, idan mun dawo shirin namu zai ɗaura.
Mu da dawowa, yanzu shirin namu zai ɗaura. To, Malama Khadija, gare ki yanzu kuma sai me za a yi wa masu kallon mu da sauraron mu?
To Malama Aisha, an gama su da miyar sakwaran ne, na ga hakin da kina ta dariya haka.
Haba Malama Khadija, ai wannan girki naki sanda nike gutsura sakwaran nan wani tunani nike tafiya mai nisa.
Na san fa ba laifi masu sauraro, girkin dan yayi daɗi.
A girki yayi, Malama Khadija, yanzu kuma sai a ɗaura daga inda aka tsaya.
To yanzu kuma za mu kawo muku lemon kwakwa. Shi wannan lemon kwakwa in za a yi shi, yadda ake haɗa shi, za a samu kwakwa, za a samu madara, za a samu flavor, za a samu siga. Kayayyakin da ake buƙata kenan. Yadda ake haɗa shi wannan lemo kuma, za ki samu kwakwa ki kankare wannan bayan nan nata, ki kankare ta. In kika kankare shi duka, sai ki wanke wannan kwakwa ta, ki yanka ƙanana haka, ki zuba a blender. In kika zuba a blender ɗin nan, sai ki zuba ruwa kaɗan haka a markaɗa ta, aka markaɗa. In kika tace shi ya tatu, ba a zuba dusar. Iya ruwan kawai.
Ruwan kawai ake da buƙata?
Eh, ruwan ake da buƙata. In kika zuba shi, sai ki zo ki kawo sigan ki da madararki ki zuba da flavor ki, sai ki juya ki sa kankara. Wannan lemo ya haɗu. Da fatan za ku ji daɗin shi.
To Malama Khadija, wannan girki naki yana ilmantarwa kuma yana faɗakarwa, don ni kaina kin ga yanzu na ƙaru. Ina tunanin ma na koma gida sai na gwada wannan girki da kika koyar da mu.
To masha Allah Malama Aisha, godiya nake.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen shiri namu na filin girke-girke wanda ya zo muku daga nan gidan talabijin da rediyo na Eagle 24 garkuwar al'umma, wanda ni Aisha Abdulmumin nike gabatarwa tare da 'yar uwa abokiyar aiki Dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku kuka ji mu rangaɗaɗau.
Khadija Awal.
Nake cewa ku biyo mu a cikin shiri na gaba da yardar Allah.